Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabi'u Janyau ta wallafa. Kallon Abrin Kozin ta yi ta ce, "Ke da dad ɗinki baya son kina mu'amala da mutane, ta ya kike tsammanin zan kawo miki ziyara?" Kozim ta faɗa mata cike da taku tana waro kyawawan idanuwanta waje. Kyalkyalewa da dariya Abrin ta yi sannan ta ce da ita, "Come on babe, karki wani damu da wannan, zan masa ƙarya." Dan murmushi kawai Kozim ta yi, bata ce mata komai ba, don ta lura ba ƙaramar ƙuruciya ke damun Abrin ɗin ba, ga kuma sangarta da gata da ke ɗawainiya da ita. Nan Abrin ta ce wa Kozim ta bata namba ɗin da take amfani da ita a ƙasar Sarbik. Ba musu ta karanto mata, ai kuwa ta yi saving number ɗin da suna "The Best". Sannan ta miƙe ta ce za ta wuce. Harorin motar ta Kuzim ta yi mata rakiya kamar kar su rabu haka Abrin ta ji, amma ya ta iya tunda dad ɗinta ya takura mata. Bayan haka da ba za ta wuce yanzu ba sai ta tsaya sun sha hirarsu da Kuzim. Cike da damuwa ta yi wa Kuzim sallama, kana ta shiga motar ta tare da bata wuta. Yayin da Kuzim ta bi bayan motar da kallo har ta fice hotel ɗin. Kana ta saki wani murmushin gefen baki tare da juyawa ita ma ta bar wurin. Tana isa ɗakinta ta fara shirya kayanta domin barin ƙasar. Tana gama shirin ta kai tsaye ta wuce airport. Ba a wani jima ba jirgin da ta shiga ya ɗaga zuwa ƙasar Sarbik. Mai sauraro, bari mu ɗan waiwayi baya kaɗan. A hankali wata rantsatsiyar mota ash color ta tsaya a gaban wani katafaren gida da ke lamba 16 Karamci Road. Tare da tsala uban horn, nan take wasu securities guda biyu suka zuge rafkeken gate ɗin gidan. Ba ɓata lokaci motar ta shige cikin farfajiyar gidan tare da nufar parking lot ta faka. Tsawon wasu sakanni sannan aka buɗe murfin motar. A cikin nutsuwa wata kyakkyawar matashiyar budurwa fara wadda za ta kai kimanin shekaru 25 a duniya ta fito daga cikin motar. Jikinta sanye da wasu black ɗin kaya, riga da wando, wanda suka yi masifar yi mata kyau. Ta yi rolling wani ƙaramin white veil a kanta. Doguwa ce amma ba sosai ba, haka ma tana ɗan kaurin jiki kaɗan, dan ba za a kira ta siririya ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tarin gajiya a cikin ƙwayar idanuwanta. Sai dai yanayinta bai nuna tana tattare da gajiyar ba. Jakar laptop ɗinta ta ciro daga cikin motar sannan ta rufe tare da barin wurin. Yadda take taka ƙasa kawai ya isa ya baka tabbacin ita ɗin ba raguwar mace bace, saboda tafiya take yi kanta tsaye cike da jarumta. Duk da kuwa cikin nutsuwa take tafiyar, amma hakan bai ɓoye jarumtarta ba. Da sallama ta shigo cikin wani haɗaɗɗen falo mai ɗauke da wasu lintsima-lintsiman kujeru na alfarma. Wata kyakkyawar mace ce da ke zaune a cikin falon, sai wasu 'yan mata guda biyu da suka yi kama da masu aiki na danna mata ƙafafuwanta. Ta amsa sallamar fuskar ta bayyane da murmushi, wacce akalla za ta kai shekaru 55 a duniya. Suna tsananin kama da wannan budurwa, hakan ya bani tabbacin cewa ita ce mahaifiyarta. "Ina yini amma?" in ji budurwar tana zama a gefen kyakkyawar matar. Cike da kulawa Amma ta ce, "Lafiya lau Kuzim, barka da dawowa, ya aikin naki?" "Alhamdulillah," Kuzim ɗin ta faɗa mata tana murmushi. Kana ta amsa gaisuwar da 'yan aikin ke yi mata tare da miƙewa ta ce, "Bari in watsa ruwa amma." Tana gama faɗin haka ta nufi hanyar zuwa ɗakinta. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin nata ta shiga. Ɗaki ne mai ɗauke da tsafta ta musamman. Komai na ɗakin fari ne ƙal, kama daga fentin ɗakin har zuwa haɗaɗɗun Chinese furniture ɗin da ke tafkeken ɗakin. Sai ƙyalli suke yi saboda kulawar da suka samu. Ga wani irin sayartaccen ƙamshi da ke fitowa ta kowane kusurwar da ke cikin ɗakin. A nitse ta fara cire suit ɗin jikinta tare da yin hanging ɗinsa a hanger. Sannan ta ɗaura wani ƙaramin white towel a jikinta ta shiga ban ɗaki domin watsa ruwa. Bata wani jima ba ta fito daga ban ɗakin. A gurguje ta gama shafawa kyakkyawar farar fatar jikinta wani tsadaddan cream. Sannan ta nufi closet ɗinta ta ciro wata doguwar riga mai shegen kyau ta zura a jikinta tare da ɗaura hula red a kanta. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka na faɗa a raina ganin yadda ta yi masifar kyau kamar wacce za ta je gasar sarauniyar kyawu ta duniya. Gently ta nufi tamfatsetsen mirror ɗin da ke ɗakin tare da feshe jikinta da turarukan da ke jere a wurin masu ƙamshin daɗi. Daga haka ta dawo kan makeken bed ɗinta ta yi kwanciyar ta abinta don ba ƙaramar gajiya take tattare da ita ba. Bata wani jima da kwanciya ba wani nan nauyin bacci ya kwashe ta. Sai wuraren ƙarfe 6:30 da minti 5 ta farka daga baccin. Kai tsaye ban ɗaki ta wuce ta ɗauro alwala ta fito don lokacin har an fara kiraye-kirayen sallar magariba.
Tana kammala sallar ta yi azkar, sannan ta fice daga ɗakin. A falo ta tarar da sisters ɗinta Rauda da kuma Didi suna kallo. Kusan a tare suka haɗa baki wurin faɗin, "Ina yini, Adda Fatima?" Fuskar ta a sake ta ce, "Lafiya lau, 'yan matan amma." Murmushi suka yi mata a tare, zuciyoyinsu cike da ƙaunar addar tasu. Ita kuwa kai tsaye dining area ta nufa saboda yunwar da ke addabarta don rabanta da abinci tun safe. Didi ce ta bi bayanta ta yi serving ɗinta. Pineapple fried rice ce da ta ji kayan haɗi, sai ƙamshi ke tashi. Limshe idanuwa Kozim ta yi ta ce, "Ya Rabbi, wallahi girkin amma na daban ne." Yar dariya Didi ta yi da ke tsiyaya mata kunun madara a glass cup ta ce, "Kai Adda Fatima, tun yanzu kin fara santi, to ina ga kin fara cin abincin kuma?" Guntun murmushi kawai Kozim ta yi, bata ce komai ba, ta fara cin abincin nata a nitse, yayin da Didi ta zauna tana mata hira, sai dai ba wani amsa ta take yi sosai ba. Hakan bai damu Didi ba, bai kuma sa ta daina yi mata hirar ba, don ta riga da ta san halin addan nata, san bata fiye yawan magana ba. Muskila ce ta gaban kwatance. Washe gari misalin ƙarfe 8:53 na safe, Kuzim ta iso cikin wani wuri mai girman gaske da tsayi, don kuwa duk inda ka ɗora idanuwanka iya ganinka, yayin da securities ke ta kai kawo ta ko'ina a cikin wurin, kai ka ce gidan wani president ne ko governor. Sai dai yanayin tsarin building ɗin wurin kawai zai baka tabbacin ba gida ba ne. Daga tsakiyar wurin wani tamfatsetsen sama ne mai masifar kyawu da tsaruwa, wanda dukkaninsa glass ne. Sai kuma wasu manyan buildings ɗin da ba upstairs ba, amma sun yi mugun tsaruwa. Tana gama parking a wurin da aka tanada domin ajiye motoci, ta fito daga motar tana kai dubanta ga tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunta na dama. Don lokacin meeting ɗin da za su yi ya gabato, gashi tana gab da makara. Cikin sauri securities ɗin da ke ta wurin suka shiga kamewa tare da sara mata alamar girmamawa. Hannu kawai ta ɗaga musu, sannan ta yi hanzarin barin wurin, ta isa bakin haɗaɗɗen upstairs ɗin tare da ɗora yatsanta manuni akan wani ɗan abu da ke jikin glass door ɗin shiga wurin. Nan take ƙofar ta buɗe, daga haka ta shige, sannan ƙofar ta rufe, kana ta buɗe ta ciki. Ficewa ta yi tare da shigewa elevator da zai kai ta meeting hall ɗin saboda ta yi saurin isa kafin cikar lokacin da za su fara meeting ɗin. Yana tsayawa ta fito ta shige cikin hall ɗin, nan ta tarar da abokanan aikinta duka sun halarta a wurin. Suna zazzaune akan wasu baƙaƙen kujeru na alfarma da ke zagaye da wani ƙaton glass table wanda ke tsakiyar haɗaɗɗen hall ɗin mai faɗi da tsayi. Za su kai su 20, duka maza ne, musulmai da Kristan. Su ma duka sanye suke da black suit irin ta jikinta. Kowannen su a gabansa akwai abin sautin magana, wasu ma har da laptop a gaban nasu. A nitse Kozim ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun, daidai lokacin da kuma wani dattijo mai cike da kamala ya shigo cikin wurin. Sai dai shi suit ɗin da ke jikinsa ash color ce. Kai tsaye ya nufi mazauninsa na musamman. Hakan ya sa dukkaninsu suka yi saurin miƙewa tare da ƙamewa, suka yi masa salute cike da girmamawa. Sai da ya zauna kana su ma suka zazzauna. Karfe 9 na bugawa, dattijon ya miƙe tsaye cike da kamala ya fara magana cikin harshen Turanci. "Good morning, everyone. I am LG Aliyu Iko by name." Nan suka shiga tafa masa cike da girmamawa. Hakan ya bani tabbacin shi ɗin babba ne sama da su. Ɗan murmushi ya yi, sannan ya ci gaba da faɗin, "Da farko dai ina yi muku barka da isowa wannan muhimmin meeting. Ina fatan dukkaninku kun iso lafiya." A tare suka girgiza masa kai tare da faɗin, "Yes sir." Fita yi daga mazauninsa ya nufi wurin wata katuwar kwamfuta da ke ajiye a cikin hall ɗin, dab da inda suke, tana fuskantar su. Hakan yasa duka suka mai da hankulansu akan kwamfuta ɗin da zanen wani katon map bayyane a cikinta. Kallon su LG yayi, sannan ya mai da dubansa akan kwamfuta ɗin yana mai faɗin, "Kamar yadda kuke gani, wannan taswirar ƙasar Sarbik ce. Aƙalla muna da jihohi 15 a cikin wannan ƙasa tamu mai tarin albarka. A cikin ku kowa ya san shekarun da suka gabata ƙasar Sarbik ta kasance ƙasa mai dawwammamen zaman lafiya, ci gaba tare da wadatar arziki da albarkatun ƙasa, kafin yanzu ta zama hedikwatar tashin hankali da rashin zaman lafiya, musamman a waɗannan jihohi Risam, Raddal, Gaito, Sabali, Manun da kuma Talbi. Abin ya fi tsamari a cikin sosai, inda a cikin ƙanƙanin lokaci mun yi asarar rayukan biliyoyin mutane waɗanda 'yan ta'adda, ko in ce 'yan tada ƙayar zaune, suka kashe basu ji ba basu gani ba. Wanda gwamnatin ƙasar nan a koda yaushe tana cikin yin iya ƙoƙarinta wurin ganin zaman lafiya ya wanzu a cikin ƙasa, amma abin ya ci tura. Sai ma ƙara hudowa wasu sabbin matsaloli ke yi ta hanya daban-daban." Dan shiru ya yi tare da sauke ajiyar zuciya, sannan ya maida dubansa saitin Kuzim ya ce, "Kuzim Yusuf Garba, ko za ki iya faɗa Mana me yasa abin ya ci ya cinyewa har zuwa wannan lokaci? Ina nufin, a ina kike ganin matsalar take? Kafin Kuzim ta yi yunƙurin furta wata kalma, wani saurayi da zai kai shekaru 34 ya yi saurin miƙewa rai a ɓace tare da ƙamewa ya ce, "Sir, a ganina manya ya dace ka fara ba dama su tofa albarkacin bakinsu kafin ka ba wannan yarinyar mai ƙaramin matsayi a cikinmu." Cikin sauri wasu daga cikin mahalarta meeting ɗin suka shiga girgiza kai alamar ba shi goyon baya akan abin da ya faɗa. Mejo Khalil, shin hakan da ka faɗa yana nufin ka fi ni sanin abin da ya dace in yi ne, ko kana son koya min yadda zan gudanar da aikina ne? LG Aliyu ya tambaye shi yana kafe shi da idanuwansa, bai ko kalli masu bashi goyon baya ba, kai yayi saurin girgiza masa sannan ya ce, "No sir, ba haka nake nufi ba." Saurin ɗaga masa hannu LG Aliyu yayi, fuskarsa ba yabo ba fallasa ya ce, "Ya kamata ka duba kalamanka nan gaba." "Okay, I'm so sorry, sir." Major Khalil ɗin ya sake faɗa masa sannan ya zauna, yana mai jin haushi a ransa. Kuzim kuwa ko inda inuwar Major Khalil take bata kalla ba, ta yi saurin miƙewa tare da ƙamewa tana kallon LG sannan ta ce, "Yes sir, muna sauraron ki." Ya faɗa mata yana dawowa ya zauna. Abin sautin magana da ke gabanta ta gyara, kana ta fara magana cike da kamala. "Sir, ni dai a iya hasashe na matsalolin ƙasar nan sun ƙi kawo ƙarshe ne saboda akwai bara gurbi a cikin manyan ƙasar nan, waɗanda suke yi mana zagon ƙasa tare da yankan baya ta hanyoyin da ba mu yi zato ko tsammani ba. Wannan dalili yasa ko an ƙirƙiro hanyar da za a yi amfani da su wurin ganin an magance matsalolin da ke addabar wannan ƙasa, su ne ke shiga da fita har sai sun ga sun ɓata shirin. A tunanina wannan ne yasa har yanzu matsalolin ƙasar nan suka kasa kawowa ƙarshe." Nan take meeting hall ɗin ya kaure da tafi ta ko'ina, dukkaninsu sai girgiza kai suke yi cike da gamsuwa da abin da Kuzim ta faɗa, amma banda Mejo Khalil da ya wani tsuke face ɗinsa kamar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Murmushi LG Aliyu ya yi cike da alfahari da ita, sannan ya nuna mata mazauninta alamar ta zauna. Daga haka Kuzim ta zauna tana gyara zaman mayafin kanta. "Kaifa Mejo Khalil, ko kana da abin cewa?" LG ya faɗa yana mai da dubansa saitin Khalil ɗin. Fuska a murtuke ya miƙe tare da ƙamewa sannan ya ce, "No sir." Yana gama faɗin haka ya koma ya zauna tare da fizar da wata iska daga bakinsa cike da jin haushin Kozim. Yana ta saka abubuwa da dama a ransa har aka kammala meeting ɗin bai sani ba. Sai da wanda ke gefensa ya ɗan taɓo shi sannan ya ɗago. Can ya ga duka an watse, cike da mugun takaici ya miƙe ya fice daga hall ɗin. Bayan kwanaki 2, su Kuzim ne tsaye a gaban wani ƙaton gida, dukkaninsu sanye suke da wata monkey jacket baka mai ɗauke da harafin S a tsakiyarta, wadda aka saka shi da farin zare. Wata budurwa na ƙoƙarin kutsa kanta cikin ƙofar shiga gidan. Kuzim ta yi saurin riƙo hannunta tare da maido ta baya da ƙarfi. Saurin kallon ta budurwar ta yi ta ce, "Ya dai Kuzim?" "Mira, ba ta wannan hanyar ya dace mu shiga ba," Kuzim ta faɗa cikin sassauta murya. Girgiza kai wani matashin saurayi da ke gefen siyayya ce, "Eh, haka ne, ta window ya kamata mu dira. Sai wasu daga cikin mu su tare bakin wannan ƙofar." Cikin sauri wasu mutum biyu suka iso bakin ƙofar, yayin da sauran suka zagaye kangon gidan. Su Kuzim kuma suka nufi bayan gidan. Daidai wata katuwar window suka tsaya, a hankali saurayin ya ɗan leƙa kansa ciki. "Mu shiga," ya faɗa wa su Kuzim sannan ya dira cikin ɗakin. Da sauri su ma suka jira tare da nufar ƙofar fita ɗakin, sai ga sun ɓullo ta cikin wani ɗaki, amma har lokacin ba su ji motsin kowa ba. Hakan yasa suka ci gaba da shige da fice a cikin ɗakunan da ke kangon gidan saboda suna da tabbacin akwai mutane a cikin gidan. Dariyar da suka jiyo ne daga cikin wani ɗaki ya sanya su saurin ƙarasawa wurin ɗakin. Cikin sanda suka fara kutsa kawunansu a ciki. A tsakiyar ɗakin suka hango gungun wasu matasa suna ta busar hayaƙi, yayin da wasu ke buga karta. Cikin sauri suka ƙaraso wurin su tare da saita bindigogin da ke hannuwansu akan mutanen. A mugun ruɗe mutanen suka ɗago suna kallon su cike da tsoro da tashin hankali. "Ku miƙa wuya, kuma zan harbi dukkan wanda ya yi yunƙurin guduwa daga cikin ku," Kuzim ta faɗa musu tana gyara riƙon bindigar hannunta. Jikinsu na rawa suka yi kneeling tare da ɗaga hannayensu sama. Wani daga cikinsu ne ya shammace su ya miƙe tsaye tare da zurawa a guje ya dire ta window ya faɗa cikin wani ɗaki. Da wani irin kuzari Kuzim ta bi bayansa, ita ma ta dira ta windon. Yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin ta yi azamar ɗauke ƙafarsa ta hagu da bindiga. Hakan ya sanya shi sakin wata irin ƙarar azaba tare da zubewa a wurin asume. Daga haka ta kira sauran abokanan aikinta da ke can waje a waya. Cikin sauri suka iso ɗakin. Nan suka tasa ƙeyar mutanen gaba zuwa waje, yayin da wasu daga cikinsu suka tallafi wanda Kozim ɗin ta harba, sannan suka fice daga kangon gidan.
Bayan Hilux ɗinsu suka tura mutanen, yayin da wasu suka zauna tare da su a baya. Su Kuzim kuwa wata ƙaramar mota suka shiga, sannan suka bar wurin cike da jin daɗin nasarar damƙe waɗannan mutanen da suka ɗau tsawon lokaci suna farauta, amma sai yau Allah ya ba su galaba a kansu. Ba ma kamar Kuzim da operation ɗin yake a ƙarƙashin kulawarta, duk ta fi su farin ciki. Kuzim na zaune a ofis ɗinta tana shigar da wasu bayanai akan mutanen da suka kamo. Mejo Khalil ya faɗo cikin ofis ɗin tamkar an jefo shi daga sama, don ko sallama bai mata ba. A bakin ƙofa ya ja ya tsaya, fuskar nan tasa a murtuke kamar bai taɓa dariya ba, ya ce, "Ke, waye baki izinin yin harbi?" Ɗan ɗagowa ta yi ta kalle shi, sannan ta mayar da hankalinta akan abin da take yi don kar ma ya ɓata mata lokaci. Hakan da ta yi ba ƙaramin sake tunzura shi ya yi ba. A mugun fusace ya iso gabanta tare da sa hannu ya rufe laptop ɗin da take amfani da ita yana faɗin, "Har ke wace ce da ina tambayar ki za ki yi kunnen uwar shegu da ni? Me kike jin kanki ne?" Tuni zuciyarta ta kawo har wuya, amma fahimtar abin da yake son gani kenan, wato ɓacin ranta, sai kawai ta dake tare da shanye ɓacin ran. Wannan ba shine karan farko da Mejo Khalil ke kalubalantar ta akan aikinta ba. Ta rasa sanin mai ta tare masa a hukumar da ya ɗora mata karan tsana haka. Hakan ya sa dukkan abin da yake yi mata bata kula shi, ba wai don tana tsoronsa ba, sai dai shi ɗin yana sama da ita, kuma ta san artabin su ba zai yi kyau ba, amma yau ya kai ta makura, dole ne ta ja masa kunne a karo na farko. "Sakalil, ka fita sabgata, ka yi abin da ke gabanka," Kuzim ta faɗa masa tana kallon tsakiyar idanuwansa don son danne ɓacin ran da take ciki. Ba ƙaramin kwarjini idanuwan nata suka yi masa ba, hakan ya sa ya yi saurin janye idanuwansa daga cikin nata, sannan ya saki wani shu'umin murmushin jin daɗin kulashin da ta yi a karo na farko. Saboda rashin kulashin da ba ta yi yana daga cikin abubuwan da ke ƙara haddasa ƙiyayyarta a cikin zuciyarsa. Ya ce, "Idan har kika ga na fita a sabgarki, to ko kin daina kai kanki matsayin da Allah bai kai ki ba, kuma dole ne ki amsa min tambaya ta a yanzu, wane ne ya baki izinin yin harbi? Idan na kifa?" Ta faɗa kai tsaye ba tare da fargabar komai ba. Kujerar da ke ajiye wurin ya ja ya zauna tare da ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya ya ce, "Za ki fuskanci mummunan wulaƙanci." Tun kafin ya ƙarasa faɗin maganar ta yi saurin miƙewa tsaye tare da ɗaukar bindigar da ke ajiye a gabanta, ta yi saiti da kansa ta ce, "Kai ma ina so ka gwada aikata makamancin laifin da ya dace a hukunta ka, kaga idan ba a harbe ka ba." Da wani irin mugun shock Mejo Khalil ke kallonta, don bai taɓa tsammanin za ta iya yi masa haka ba, saboda ba yau ya saba ƙalubalantar ta ba, amma ba ta taɓa tanka masa ba, balle ta yi yunƙurin yi masa wannan barazanar. Wani irin ja'irin murmushi Kozim ta yi ganin tsoro ƙarara a ƙwayar idanuwansa. Kana ta janye bindigar tare da nuna masa hanyar fita ta ce, "Excuse me." Cikin sauri ya miƙe yana yi mata wani kallo mai tarin ma'anoni. Ga kuma wani kululun baƙin cikin da ke taso masa a zuciyarsa akan wannan mummunan wulakancin da ta yi masa. Allah ya sa ma ba a gaban kowa ba ne, da yau ta gama tozarta shi. Yanda yake ɗaukar kansa wani shege, a ce wannan yarinyar ta yi masa barazana da bindiga a gaban idon mutanen da suke ba shi girma. "Mu zuba mu gani," ya faɗa mata cikin wata irin murya mai wuyar tantancewa. Daga haka ya fice daga ofis ɗin kamar zai tashi sama. Saurin ja da bayan Mira da ke ƙofar shigowa ofis ɗin ta yi, tana bin bayansa da kallo. Sannan ta girgiza kai ta shiga. Ganin Kozim tsaye ya sanya ta isowa wurinta ta ce, "Kozim, lafiya kuwa? Me Sakalil ya zo yi ofis ɗinki?" Ɗan dafe kai Kozim ta yi, sannan ta koma ta zauna tare da limshe idanuwanta na 'yan wasu sakanni, sannan ta buɗe idanuwanta ta kalli Mira ta ce, "Har sai yaushe zai daina takurawa rayuwata ne?" "Ki yi haƙuri Kozim, hassada ce kawai ke addabarsa, dama shi haka yake, da zarar ya ga kana ci gaba to zai ɗora maka karan tsana ne, duk wata hanya da zai bi wurin ganin ya ɓata maka rai sai ya yi amfani da ita. To kuwa a kaina hassadar tasa za ta kawo ƙarshe, ba zan zauna in zuba ido wani ƙaton banza yana taka ni son ransa ba. Wallahi babu ruwana da matsayinsa ya fi nawa. Duk yanda yake so haka zami da ni yake zancen." Kuzim ta faɗa a zafafe tana sake mai da idanuwanta ta limshe don tuni suka canja launi daga fari zuwa ja tsabar ƙunar rai. Abin da yake so kenan ya ga kin biye masa kuna artabu a tsakaninku. Shi bai yi gaba ba, ke ma ya hana ki yin gaba. Idan kika zauna kika yi tunani, wannan ma wani matakin nasara ne da rayuwarki ta fara takawa, Kuzim. Duk wanda kika ga ba a yi masa hasada a rayuwar nan, to shi ɗin ba kowa ba ne. Ni na san da a ce Sakalil bai hango nasarori a tattare da ke ba, wallahi ba zai tsaya yana bibiyar al'amarinki ba. Shawarar da zan baki, ki yi watsi da sha'aninsa a gefe, ki fuskanci muhimman abubuwan da ke gaban ki, kin ji? Mira ta faɗa wa Kozim tana dafa shoulder ɗinta, don ta lura Kozim ɗin ba ƙaramin ɓaci ranta yayi ba.
A hankali ta buɗe limsassun idanuwanta akan Mira kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Shikenan Mira, na gode sosai." Murmushi Mira ta yi mata, sannan ta ɗauki wasu files da ke kan tebul ta bar ofis ɗin, yayin da Kuzim ta ci gaba da aikin da take yi. Bangare ɗaya na zuciyarta kuma tana maimaita hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Sannan a hankali ta fara jin ɓacin ran da take ciki yana gushewa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.